Muna da ƙarfin gwiwar cewa Kwankwaso zai ci zaɓe. Jama'a, bayan taushiri da fawwala wa Allah al'amura, alamu ma na zahiri da Allah yake nuna mana suna nuna cewa Kwankwaso zai ci zaɓe. Yau dai bari in yi wata magana in ɗan warwarewa mutane alamomin da suke nuna cewa Kwankwaso zai ci zaɓe. Na farko, kusan yankuna huɗu da muke da su manya a ƙasar nan, kowanne suna da ɗan takara mai ƙarfi, wanda ko da a yankinka kana ganin ba shi da tasiri, a yankinsa iya da tasiri. Misali, kudu maso kudu akwai Peter Obi, jihohi shida ko biyar suke da sunan Inyamurai. Wannan Peter Obin, ina so ka sani, a yankinsa yanda kaga Kwankwaso a jihar Kano haka yake. Kakka yaudari kanka. Kaga kenan kakka ce arewa sun raba kansu, su ma kuɗin sun raba kansu. Domin Yarabawa da suka tsayar da Tinubu, su ma jiha shida gare su, afuwan ko biyar: Lagos, Oyo, sai Osun, sai Ogun, sai ina jin dai jiha biyar gare su ko shida Yarabawa. Su ma ka sani suna da ɗan takara Tinubu. Yanda ga Kwankwaso a Kano, haka Tinubu yake a Kano. Ka san Kwankwaso abin misali ne a Kano. Jama'ar Kano, yanda ka san dama a harkar siyasa kamar shi Allah iyo wa mutanen Kano dama nahi ne. To haka yake shi ma a wancan yankin. Da karkace kudu za su yi ɗan takara ɗaya, mu guda biyu sun tsaya. A'a, can 50-50 suke, kai ma ka sani. In ka zo arewa maso gabas, North East, za ga akwai Atiku, iya da ƙarfi a yankinsa. Kamar yanda yake duk hasadarka, duk baƙin cikinka, ka san a wannan yankin na North West, ka san Kwankwaso uba ne in dai jama'a ake magana. To abin da yake so ka kalla a duka yankin nan, a kaddara ma kowa yankinsa su zaɓe shi, waye yankinsa suke kawo ƙuri'ar da ake cin zaɓe? Jihohi biyar na Yarabawa na 2019 da aka yi zaɓe, ƙuri'ar da suka bayar ina jin da 600,000 tafi jihar Kano kaɗai. Malam ɗan Kano, fito ka kaɗawa Kwankwaso ruwan ƙuri'a. Kai kaɗai a Kano za ka ba shi ƙuri'ar da duka yankin Yarabawan can in sun bi Tinubu ƙuri'ar su, sai Kwankwaso ya kada shi da Kano kaɗai. Fito da ƙarfinka ka zaɓi Kwankwaso. Iya kai mutumin Kano da ƙauyuka, da Allah da kai nake, tare hankalinka buɗe da confidence, ka fito kai wa Kwankwaso ruwan ƙuri'a. Ka gane ko? Ka san shi kimar? Ko da a ce kowa yankinsa ya zaɓe shi, yankin Kwankwason shi yake kawo wata zallar ƙuri'a wacce da ita ake cin zaɓe. Kai ka sani wannan zaɓen da aka yi 2019, da ƙuri'a nawa Buhari ya kada Atiku? Ba ta wuce miliyan 2 ba. To iya Kano tana ba da miliyan 2. Ka gane? To idan aka yi samu wannan, kaga yanzu ya rage na to a je Kwankwaso ya samu ruwan ƙuri'a, amma ba zai ci zaɓe ba saboda bai samu 25% a kowane yanki ba ko? To ka kaddara a ce sai an je zagaye na biyu. Ai dai in za a je zagaye na biyun za a je da shi ko? Tunda ya samu adadin ƙuri'ar da ko yayi na ɗaya ko yayi na biyu. To ka yi imagine a tafi zagaye na biyu. A zagaye na biyu fa da mutum biyu kawai ake zuwa. Ko Kwankwaso bai samu haɗin kan kowa ba, kai ka san idan wancan ruɓaɓɓen ya tsaya ija daga a kudu, aka ce Kwankwaso shi kaɗai ne a arewa, wannan ɗan jari hujjan an karkaɗe shi a zagayen farko, jarinsa bai ba, kan talaka ya waye, an karɓi kuɗin an ƙi zaɓen shi, an zazzage shi a zagayen farko da shi da jarin nayi. Idan ka zo aka ce wancan ruɓaɓɓen wanda ake wa tatata, aka ce yau an wayi gari shi kaɗai ne a kudu, sai wasu munafukan gwamnoni 'yan biyan buƙatar a yi masa minista, 'yan biyan buƙatar sun huka tsiyakar jam'iyyar adawa ta ci mulki su shiga kurkuku. Kai ne soko baka gane su ba wannan mutanen fa.
Tantiran marasa gaskiya ne. Abin da suke gudu, in wannan rubabban bai ci zaɓe ba, ina ne makomarsu? Za su ci gaba da kwana ku a gida ko kurkuku? Shine fa matsalar su. Kai kuma saboda gidaje ne, wai ka tsaya kuma kai kana bayan su, bayan kai suka zalunta, suke jin tsoron kar a hukunta su. Ka gane mana, idan aka ce an ja daga Kwankwaso shi kaɗai a arewa, kai ka san duk ƙarfin wanda ya fito a kudu. Ka yi imagine mana a ce Kwankwaso ne kaɗai a arewa, ya kake gani? Ai kaga maganar wai a ce wai kan 12 ya ci zaɓe ba ta taso ba. Kafin ranar zaɓen ma ya ci, kowa ya sani kawai, sai dai jiran kawai ranar ta zo, dan dai a doka an ce sai an yi zaɓe. Amma kafin ranar zaɓe ya ci zaɓe, ba maganar kafin 12 ake ba. Ina fatan ka gane. To saboda haka a alamomi ma na gani da ido, ai Kwankwason ya ci zaɓe ya gama. Haka a daina ruɗarka, ka waye bawan Allah, ka waye. Kuma kan wani ruɗe ka cewa wai da ƙarfin gwamnati ake ci. To inda ƙarfin gwamnati ake ci, shi ma mai yin Atiku to ya daina yi mana, ai ba da gwamnatin yi ba. Ko gwamnoni sun kai shugaban ƙasa ne? Ai ba su kai shi ba. Saboda haka ɗan uwa, with confidence ka fito ranar zaɓe kai wa Kwankwaso ruwan ƙuri'a. Ku yi wa Kwankwaso ruwan ƙuri'a iya jihar Kano. Balle ma na san wannan bidiyon da nake, 'yan Jigawa suna ji, na san yanzu ma tsima suke yi, suna jin cewa to ai ya ma nake magana Kano, ai su kaɗai ma za su girgiza abin da watakila ma suna jin bana za su ja da Kano ɗin wajen bi Kwankwaso ƙuri'a. Mu mun san da ku. Haka Katsinawa, haka Bauchi, ga Kaduna, ga Sokoto da Kebbi, wanda kowa ya san irin ƙuri'ar da aka tanadar wa Kwankwaso a wannan yankunan da na ambata. To ai kaga magana ta ƙare. To saboda haka a nan nake cewa mu tsaya tsayin daka, mu fito mu zaɓi cancanta, wanda a yanzu dai a cikin mutum ukun nan da muke da su masu ƙarfi ko huɗu, Kwankwaso ne yake da cancanta da nagarta, wacce ko a gaban Allah za ka ce ka zaɓe shi saboda kana ganin ya fi sauran. Wannan ita ce fahimta ta. Kuma duk wanda za ka gina yin Kwankwaso, kai ka san ba kuɗi aka bashi ba, nagartar kawai ya kalla. Lalle mu kula da wannan, mu lura da wannan ƴan uwa, mu lura da wannan. Kar wani mutum ya zo ya cuce mu, yaudare mu, ya raina mana hankali. Da Allah ƴan uwa, dukkan wanda ya ji wannan saƙon, in ma iya da kasalar fita zaɓe ko rahin ƙarfin gwiwa, ya yi wa kansa allura ya gwada. Idan fa ba mu yi wannan ba, a cikin mutanen duk wanda ya hau kan mulkin ƙasar nan, to kaman ka faɗo daga sama ne ka zarce rijiya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Don haka wannan maganar in ba mu ji ta ba, to kaman yau ne za ka ce na gaya ma in ka ji a jikinka.